Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, kashi na 126, wanda marubuciya Ummu Didat ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Kundin Hausa Novels TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Duk da Mama Fulani ta so na bi ta can masarautar Kiyawa ne, ina mai ce mata sai dai gobe, da yake ai kakata ce, janta nake yi sosai da sosai. An gofa baki har kunne ya mamanta da mun taɓa wata wata ba soyayya, duk da yanzu yana girmama ni a cikin ranshi. Ni yake faɗa ma wai na kula da Afnan ɗin, sai dai in yi dariya domin ji dai gani na kawai ake yi. Hada ma wani anti yake ce min. Washe gari aka yi walima sosai mai kyau, sannan ne fa aka fara jidar mutane ana mayar da su wasu gidajensu wasu masarauta. Ya rage daga mu sai amarya, mu ma gyara mata gida muke yi. Ya Amin yana waje cikin mota ya azalzale mu wai mu fito mu wuce masarauta, can za mu kwana sai gobe za a ɗunguma a juya gida. Zaune take saman gado muna gefe ni da Nihal da Saudat da take ta cika tana batsewa, fada nake ɗan yi mata da bata wasu shawarwari aka bugo ƙofa da ƙarfi kaman za a ɓalla ƙofar. Cikin sauri muka juya domin ganin kowane ne. Ma wuce tsaye ita da wasu zaratan mata sun ci ɗamara sai faman jijjiga jiki suke yi, hannunsu ɗauke da manyan itace, kowa za su yi marotsa kuma da ganin fuskar su ba su gaji mutunci ba. Gabana ne muguwar faɗuwa, to fa abin da nake gudu yana shirin faruwa, ga shi angon ma baya kusa, ga Afnan ita kaɗai za mu bari tunda wancan uban azarbabin ya dame ni, sai ɗauko min waya yake ta yi. Ina munafukar take don ubanta, cewar Ma'un wadda ke tsaye kamar tsohon kumurci tana wuce kaman tana a filin daga ne. Lokaci guda kuma tana mai kai kallonta saman gadon inda Afnan take zaune, fuskar ta lulluɓe da mayafi na daɗaɗɗiyar lafaya irin ta masarauta. Sai na ga uban da ya ɗaure miki gindi kika auri mijina, wallahi yau ko ni ko ke a cikin gidan nan, maza ku gama musu aiki, ai kuna ɓata mana lokaci. Ta sake faɗa cikin kaushin murya tana mai nuna mu da muke tsaitsaye muna lallashin Afnan ɗin saboda kukan da take yi. Da sauri ya ƙaraso wajen danƙarerriyar motar ya Amin ɗin faki a gefen ƙofar gidan nashi cikin salon girmama tare da mutunta ya duka saitin ƙofar motar ya Amin ɗin yana ce mishi, "Yallaɓai, barka da warhaka, ya gajiya?" Balle murfin motar ya yana fitowa ya miƙa mishi masa Salim hannu cikin sakewa sosai, fuskar shi ɗauke da fara'a sosai ƙwarai. "A barka da zuwa dai ango, kai za a tambaya, ya gajiya, ya fama da jama'a kuma?" cewar yaya Amin ɗin. Shi ma dariya ya yi ƙwarai, ɗabi'u da halayen Alamin ke burge shi wanda a yanzu ya zama yaya za a ci. To alhamdulillah ga ta nan ana fama da ita dai, wai ba dan shanya ka suka yi a nan ba. Salim ɗin ya faɗa yana ɗan waige-waige. Ganin wajen wayan ba kowa sai tsirarin motoci wanda sauran ƙawayen amarya ne ke zance, da yake unguwar ba mai hayaniya ba ce. Wallahi kuwa kaga tun ɗazu nake jira, ba dan madan na tare da su ba ma wucewa zan yi, sun nemo mai mai da su. Ya Amin ɗin ya faɗa cikin ƙosawa tare da jingina sosai jikin motar, da gani ya gaji sosai. Ai ka san shiriri ta mata, kila ma yanzu suna can suna fira su. Dan zaro idanu ya Amin ɗin yana mai cewa, "A'a ba, ai kuwa za su sake kwana a nan." Dan murmushi Salim ɗin ya cikin zolaya yake cewa, "Haba babban yaya, ka san fa yau ne ranar. A tausaya min mana, ai ni da kaina zan mayar da su ma ko ka tafi." Bushewa suka yi da dariya su biyun suna masu tafawa sosai, hada ɗan haɗa jiki ya Amin ɗin ya yi da Salim, maza kenan, kamar nema bai taɓa haɗa su ba, gashi yanzu sun sake kamar ba su ba. Shi kan shi ya Amin ɗin ya tabbatar ma kanshi da cewa Afnan ta dace da miji. Salim yana da natsuwa ga kamala a tattare da shi, musamman ma da ya kasance ɗan uwa ga Swan ɗin a yanzu. Kamar sun daɗe ƙwarai, kamar wasu abokai na haƙiƙa, nan fa su ma suka saki Fira suke zuba sosai da sosai, sai ga Salim har da ɗora manyan ledojin da ya yi siyayya da su a saman mota. Sun nutsa da hira ne ya Amin ya ce, "Bro, please, kada mu ɓata lokaci a nan. Idan ka shiga ka mun su, amma please 'yar ƙanwan nan tawa dai please." Dariya suka kuma bushewa da ita suna masu ƙara tafawa sosai. Cikin ƙaunar juna Salim ɗin ya fahimci me Al'amin ke nufi. Musabaha suka yi sannan ya kwashi ledojin shi da niyyar wucewa ciki, sai kuma ya juyo sosai ga ya Amin ɗin. A na ce ba, da kai ka shiga kaga ɗakin amarya, cewar Salim ɗin. Dan jim ya Amin ya sai kuma ya girgiza kai, zan dawo ne ai kafin mu wuce Abuja ɗin. Girgiza kai Salim ya yana mai kamo hannun ya Amin da gudan hannun shi. Ya kamata dai mu je ka duba ya ka san fa kanwar nan taka ba za ta ji daɗi ba, ya faɗa yana mai jan hannun ya Amin ɗin. Ba dan ya so ba, ya san yanzu haka Afnan kuka take, baya son ganin hawayenta. Abu ne da ya zama dole, zai iya jin kamar ya saka ta a mota ya mayar da ita gida, duk da ya san ba za ta rasa komai ba a nan. Gadan-gadan matan nan suka yi kanmu yayin da wasu suka juya zuwa cikin falon Afnan ɗin. Ƙarar sautin rotsa TV ita ce ta saka mu wata irin zabura ba ƙaƙƙautawa. Muka ji ana ta fasa abubuwa kamar mahaukata yayin da sauran suka iso gabanmu suna masu mugun muci. Muntsala Saudat ta yi zuwa bayana yayin da Nihal ta ɗare bisa gado cikin tsoro, ita kuwa Afnan saukowa ta yi sosai bisa gadon tana mai sanya hannu ta shiga ja baya saboda kada a samu matsala. Ni kuwa kafafuna sun kasa koda motsawa ne, tsabar tsoro da firgita, san babu imani a saman fuskarsu. Ke ce mai shegen shishigin da kika yi gigiwar shigowa gidan 'yar uwarmu ko don ubanki, cewar wata gansamemiya da duka ta kera su tsawo da kauri. Duk da kuka da ya ƙwace ma Afnan matsalan jiyo irin ɓarnar da suke mata, wanda muna iya jiyo su har sun faɗa kicin ɗinta. Buɗe baki ta da kyar tana mai cewa, ba ni ce na auri kaina ba, sannan ita wadda ta turo kuɗin me yasa bata zo da kan nata ba, cewar Afnan ɗin tana mai share hawayen fuskarta cikin son ƙarfafa ma kanta gwiwa. Ke ya isa, ba sa'in sa muka zo yi da ko ba, sawun ko alkafa, ku fice daga nan gidan tun kafin lahira ta yi baƙi, balle ke wannan mai tulelan cikin munafukar Allah, sai wani zazzaro mana idanu kike yi tare da wannan taron matsoratan banzan, ta faɗa tana mai nuna su Nihal da ke kan gado. Ni kaina na sare na ga bala'in ƙoƙarin Afnan ma kenan da za ta iya ƙwatar ma kanta ‘yanci. Sake buɗe baki ta yi za ta yi magana, na sanya hannu na toshe mata baki ina mai girgiza mata kai, ku zo mu tafi. Abin da na ce masu kenan ina mai kai ma hijab ɗina garuma wanda ke ajiye saman gado cike da kaɗuwa. Anti, ina za mu je haka, ina ya Amin ɗin ne? Ba yana waje ba, cewar Saudat. Ba ni ba, hatta da Afnan da Nihal sai da suka juya suna mai kallonta. Saudat ce haka yau Ja'ira ta ga bala'i, sai gashi ta kira Swan anti. Ganin irin kallon da suke mata ne sanya ta kau da kai cikin wayan cewa cikin wata kaduwar ta ce, ni dai wallahi ba inda zani anti, kira mana yaya kawai, ta faɗa tana mai sake haurawa can ƙarshen gado. Ban ma yi wannan tunanin ba, cikin rawa hannu na laluba wayata a cikin jaka ina mai latso lambar yaya Amin ɗin zan danna mai kira. Wani irin duka aka kai ma wayar da ke hannun nawa da katon ice, sai ga ta ƙasa watsa-watsa ta da wuya ma idan za ta tashi wannan wayar. Cikin wata kaduwar muka bi wayar da kallo kamar fa wanda aka yi niyyar kashewa, duk mun yi tsamo-tsamo. Afnan ce kawai mai ɗan ƙarfin hali a cikinmu. Ihu sosai Saudat ta kwalla karab sai a kunnen siya Amin da ke niyyar shigowa. Da ya Amin da Salim ba a san wanda ya fi wani gudu ba jin sautin ihu da kuma fashe-fashen abubuwa na tashi daga cikin gidan. Tagar suka ja suka tsaya cikin tsananin kaduwa gami da bin ilahirin falon da kallo. Dukkanin kamannin falon ya canja ya zama kamar an yaƙi ko wani damben bala'i a ciki. Hatta da kujeru an burkice su, an farfasa kayan kallo da show glass mai masifar kyau da zallan turarruka a ciki. Dukan illata su baki ɗaya, falon fasassun kwalabe ne a ƙasa barbaje. Ma'ucewarsa Salim yana mai rugawa zuwa ɗakin da yake mallakin Afnan ɗin. Ganin inda ya bi shi ma sai ya Amin ya bi shi cikin gudu-gudu sauri-sauri. Swan kawai yake ji wadda ke fama da turtsetsen cikinta kamar zai ɓallo Ƙasa gashi da gani kuma babu lafiya a cikin gidan. Ke Salim ɗin ya daka mawa matar da ke tsaye gaban namu ɗauke da mugun ice gigitacciyar tsawa yayin da sauran suke ta faman farfasa komai a ɗakin su ma suka dakata jin sautin aman muryar namiji. Wace ce ke? Me kuka zo yi nan a gidan a daidai lokacin? A daidai wannan lokacin wa ya sa ku? Duk Salim ɗin ne ya jefa musu waɗannan tambayar cikin tsawa sosai. Jikin shi ma karkarwa yake ganin irin rashin jin da suka yi mishi a wannan lokacin. Ni ce baban Aisha, cewar Ma'ud wadda take shigowa kallabinta ɗaure a ƙugu bayan waɗannan sauran zaratan matan ne da itace a bayanta. Kowace ta ci ɗamara sai haki suke saboda aikin ɓarnar da suka yi. Da sauri duk muka muna kallon su cikin zaro idanu. Lallai mama wuce na shaida fuskarta, ai ba zan taɓa manta da ita ba. Kallonta ta maido saman fuskar mu, munafukai masu mugun son abin duniya, ta Allah ba taku ba. Nan gidana ne, babu shegiyar da ta isa ta da miji na da miji da ita. Ki Ma'o, me kika zo yi a nan cikin gidan? Wannan haukan da kuke duk na menene, cewar Salim ɗin. Shi dai ya Amin sai kallon ikon Allah yake, nan ne inda zai bar kanwar tashi da irin wannan kishiyar, lallai akwai damuwa. Tsugunnawa ya ƙasa yana mai ɗauko wayata da ta idanun shi suka sauka a kanta da ta yi watsa-watsa duk ya ci screen. Ba zan yi ba Salim, wallahi ba zan yi ba. Wannan ma ƙarami ne, in dai wannan ne hauka yanzu ma na fara, sai ka sake ta. Wato an hana ka waccan mujiyar shine yanzu aka laƙa ma wannan nunar ranar ko? Ana bakin cikin zama da ni kaɗai ko? Ni za a munafunta da kai da tsohuwar mahaifiyarka. Tsalle guda kawai ya yi sai gashi a gabanta yana mai sakar mata ɓarin makauniya da duka kumatun nata. Ihu ta sake kwallarawa yayin da ta yi wani kukan kura tana mai cewa ni za ka mara akan wannan banzar, wallahi akan matarka zan rama, wallahi sai na nakasa ta yau a cikin gidan nan, sai na nuna maka kalar tawarka. Tana mai yiwuwa kan Afnan da sauri. Bayan na tura ta ina mai tarar ma'un cikin dakiyar zuciya ba zan iya bari ta mata wani abu ba. Wani mugun naushi ta kai mana mu duka ni da Afnan ɗin yayin da Nihal ta wunzulo daga saman gado tana mai tare mu da muke shirin zubewa ƙasa. Shi ma ya Amin da sauri ya isa gare mu. Taro mu yayi mu duka muka zube a jikin shi ina mai sakin sautin washi. Da ƙarfi Salim ɗin ya sake fusgo Ma'un yana mai sake ɗauke ta da wani gigitaccen marin. Zubewa ta ya ƙasa tana mai sakin gunjin kuka amma duk da haka bata sare ba. Ta sake yin ƙwarawa tana mai yokanmu wanda nake tallafe a jikin yaya Amin ɗin. Ita kuma Afnan ɗin tana bayan shi a lafiya. Fusgo ta ya kuma yi ta yi turjiya da wata irin zamiya bai ƙasa a gwiwa ba. Ya ɗauke ta cak yana mai nufar hanyar falo da ita sai zillewa take tare da faɗar baƙaƙen maganganu. Kuka sosai Afnan ke yi ba ta san haka ba. Salim bai ɓoye mata komai ba daga labarin Ma'udin amma ba ta ɗauka abin ya kai haka ba. Tana son shi amma da wuya in za ta iya jure ma zama a haka, wata rana sai ta nemi ta kashe ta daga ita sai ita fa a cikin gidan. Bisa wata kujera ta yi saura babu tuntsirar baya baya wurgi da ita sai da ta buge kai sannan ya bi ta, sannan yana mai danne ta tare da sakar mata nauyin shi sosai. Ihu take sosai da sosai yayin da sauran matan ganin maza sai jikinsu ya fara yin sanyi duk suka nemi ficewa. Kada wadda ta motsa, yaya Amin ya faɗa cikin kaushin murya, idanun shi sun yi jawur. Cak suka ja suka tsaya jikinsu na karkarwa tunda suka haɗa ido da shi suka fara bari. Ba su ga alamun shi ɗin ƙaramin mutum ba ne tun daga shadda zuwa wayar da ke hannun shi, kalar fatar jikin shi tare da jiri na cikakken namiji da Allah ya bashi. Afnan ya sanya hannu yana mai jawo ta gare shi, rungume ta yi sosai yana mai share hawayen fuskar ta yana cewa I'm sorry Lin. Ɗauko hijabin ɗinki mu tafi, ya faɗa cikin sigar lallashi cike da tsantsar takaici a cikin muryar shi. Gyalanta da ya faɗi ƙasa ta tsuguna ta jawo tana mai yafawa, hannunta ya kama da niyyar juya da ita su fice. Ba zai iya barin ta ba, ba zai iya barin ƙanwar tashi da ya fi ƙauna a kashe ta ba.
Gaban shi na sha da wuri, fuskar nan ta fuskata tan babu alamun wasa. Girgiza mishi kai na shigai, ba a haka, idan da wani gurmi ma sanyawa a bar gidan. Da tuni shi ma na bar mashi nashi gidan ai. Dakatawa yana kallo na, ni ma cikin ido nake kallon shi. No dear, ba inda za ta. Nan gidan mijinta ne, bayan haka mu duka shekaran jiya aka kawo ta. Bana goyon bayan mu tafi da ita. Za mu yi sanadin aurenta. Tana son mijinta, yana son ta. Sannan Salim na iya ƙoƙarin shi, babu inda za mu je da matar shi. Ba mu da ikon tafiya da ita yanzu sai in har shi ne ya ba da goyon baya. Mu saka ido mu ga matakin da yake shirin ɗauka. Ka gani dai a gaban idonka, ba wai zuba idanu ya ba. Magana take yi ta dake magana ta da ke shi, don haka ya saki hannun Afnan ɗin yana mai juyawa ya kalle ta, ya ga yanayinta. Sauke kai ƙasa ta yi cikin rashin sanin madafa, sai dai ga alama ita ma ba ta son tafiyar, don haka ne ya sake jan ta zuwa bakin gadon ya zaunar da ita. Ce yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.